Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan cikin wannan gida, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana, Allah ya sada mu da shi. Sharrin kuma da ke cikin wannan rana, Allah ya kare mu sai alfarmar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To ‘yan uwa, yau ma mun zo muku da wani sabon sirri. Duk dai abubuwan namu dai sai dai wato ku yi ta mana uzuri, domin abubuwa ne sai haƙuri. Kuma haƙurin da za mu ba ku, saboda ba mu kawo muku abubuwa akai akai kamar da muka yi muku alƙawari, sakamakon uzurin da za ku mana, ayyuka sun yi yawa. Insha Allahu. Amma insha Allahu dai za mu na kawo muku dai ko da ba yawa dai, insha Allahu, ko da guda ɗaya ne a sati, to da yardar Ubangiji za mu na kawo muku, ko kuma ma kafin ma satin in Allah ya so ya yarda. Allah kuma ya mana jagoranci, Allah ya taimake mu. Allah ya biya wa kowa buƙatunsa na alkhairi, alfarmar Sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa ‘yan uwa, to wannan dai ga mun kawo muku wani sabon sirri shi ma insha Allahu, kuma ni wannan na mallaka ne. To insha Allahu, ina matar da mijinta wato yake yi mata abubuwan da ya ga dama. To insha Allah mu dai sai dai mu gyara, kuma za mu gyara insha Allahu dukkanin abubuwan matsaloli da yake ta faruwa a cikin gida, ko kuma ‘yan mata ko kuma samari. To da yardar Ubangiji mu kan gyara ne namu, kamar yadda za mu kawo muku wannan sirri mai albarka, wanda kuma duk wanda ya ɗauka ya yi amfani da shi, insha Allahu zai ji daɗin wannan sirri da yardar Ubangiji. Shi wannan sirri ana yin sa ne akan mallaka. Duk wanda mijinta yake yi mata wulaƙanci da sauransu da waye da waye, to insha Allahu don Allah don Annabi ta yi wannan sirri mai albarka. Ko kuma wanda budurwarsa wato take juya mar wato baya, domin wato ko wani ta ga wani wato yana da kuɗi ne, shi kuma alhalin kuma shi ne ya soma zuwa, to kuma ta juya mar baya. Ana duk muna samun irin wannan, wato ana kawo mana kuka irin wannan abubuwan. To shi ne muka ce insha Allahu za mu kawo muku wannan sirri mai albarka da yardar Ubangiji, kuma in aka daure aka yi amfani da shi, za a ga amfanin abun in Allah ya so ya yarda. To wannan sirri ana yin sa ne kamar haka. Ga nan fasayakfikahumullah, iya nan kawai ake yi. Fasayakfikahumullah, za a yi wannan rubutun ne kamar da kuka gani akan allon ƙarfe. In aka rubuta akan allon ƙarfe, to daga zarar aka rubuta wannan akan allon ƙarfe, to ga nan mi arori mun bubbuɗa su, to sunayensu ne za a sa. In mace ne za ta yi mallakar, sunanta ne a sama, in namiji ne sunansa ne a sama. Da yardar Ubangiji za a rubuta ne allon ƙarfe a kara a wuta. Insha Allah ana fasayakfikahumullah. Amma in san samu ne a ce mutum ya sa fararen kaya a jikinsa, insha Allah kuma ya sa turare da yardar Ubangiji. Ana yin wannan wurdi ne fasayakfikahumullah, za a yi shi ne 6,600 da guda shida. Insha Allah, za a yi ba. Insha Allah in aka yi wannan, to da yardar Ubangiji za a yi kwana 6 ana yi. In Allah ya so ya yarda. To in Allah ya so ya yarda, daga zarar an kammala wannan, to insha Allahu ka samu zagarinka farare ka yanka. Insha Allah ƙwaya biyu ba. To da yardar Ubangiji ka ga buƙata ta biya in Allah ya so ya yarda. Ka san komai daga hannun lamari ne na Ubangiji, ko ba haka ba? Sai ya yarda. Amma muna da yaƙinin in Allah ya so ya yarda, saboda wannan mujarrabun ne wannan in Allah ya so ya yarda. Insha Allah kuma kamar yadda muka gaya muku ne, duk lokacin da mutum zai yi abubuwa na mallaka, to kar ya rufe abin tukunna sai ya gama sa suna. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagoranci, alfarman Sayyidina.